Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Hannu ya sa tare da ɗauko ta cancakat ya maido ta gabansa. "Ki yi bacci yanzun nan, kin hana ni bacci." Hankali ya rungume ta a jikinsa. Khadija ta saki wata ajiyar zuciya, shi ma Abdallah haka. Musamman da ya ɗaura hannayensa saman dukiyar fulaninta. Dama kaɗan suke jira, a hankali yake shafa. Khadija ta lumshe ido, ya gama tafiya da imaninta. A hankali ta furta, "Ya baka ji tsoro ba yau?" Dariya ce ta kama shi ba tare da ya shirya ba. Tunowa da shirmansa da ya yi da kanta ta bashi free, amma ya ƙi yarda har da hawaye. Jikinta ta zame a hankali tana cewa, "Ya isa haka, ai ka ji yanzu. Turan nan da kike so fa har fushi kika yi fa. Amma yanzu kin hana ni, why?" Khadija ta ce, "Yo dama ni fa ran nan wasa nake yi maka. Kuma ka ce ba ka so har da kuka, ni ma yanzu na fasa, ni ɗin?" Ya furta yana murmushi. Khadija ta ce, "I mana, da waye ba kai ba?" Rungume ta yayi yana jin ƙaunarta har cikin ɓargonsa. Haka bacci ya kwashe su baki ɗaya. Da asuba ya farka tare da zare jikinsa a nata. Alwala yayi ya fita masallaci kusa da hotel ɗin. Har ya dawo Khadija tana baccinta. Bai tashe ta ba saboda ya san ba wata sallah za ta yi ba. Baccin shi ma ya koma, sai 11 a.m. ta farka fresh da ita. Ta sha bacci, sai ƙarewa Abdallah kallo take yi yana bacci, ya yi mugun mata kyau. A hankali ta ɗan shafo sajensa tare da ɗan gemunsa masu matuƙar kyau da ƙyalli. Ga laushi da santsi. Sumarsa ta shafa ta shinshina hannunta. Wani numfashi ta ja tare da lumshe ido saboda ƙamshin daɗin da ta ji. Tana faman taɓe-taɓen jikinsa ya buɗe idonsa a hankali. Da sauri ta ɓoye hannunta tare da sadda kanta ƙasa, kunya ta rufe ta. Kwanciyarsa ya gyara tana zaune yana facing nata a kwance, ya saki murmushi mai ƙayatarwa sannan ya ce, "Morning Khad, kin tashi lafiya?" Ba tare da ta amsa ba ta dire ƙasa tare da shigewa toilet da gudu, wai kunya take ji, ya san Khadijansa ba haka take ba. Tasa Khadijan ba ta kunya sosai akan wannan Khadijan marar lafiya. Ta daɗe ciki kafin ta gama komai har wanka, sannan ta shiga ƙwala masa kira, "Abdallah." Wani sanyi da nishaɗi yake ji idan tana kiran sunansa. Kamar kar ta daina, ta fi kowa iya kiran sunan duk da cewar Hausar tata ba ta fita sosai. Yana sane ya yi shiru ta ci gaba da kiransa yana jin daɗi, sannan ya isa jikin toilet ɗin. Yana murmushi ya furta, "Ya aka yi ne sai kin ƙarar min da sunan nawa?" Kamar za ta narke saboda shagwaɓa ta ce, "Ka zo ka sa min pad ɗin yake ko me?" Handle ɗin ya murɗa tare da shiga ɗauke da pad a hannunsa. Ɗaure take da towel ta wani matse ƙafafunta. Kallo yake binta da shi, gaskiya Khadija ta haɗu ƙarshe. Mace ce ta gaske, hakan yake furtawa a ransa. Kamar jiya haka ya tsuguna ƙasa ya sa mata pants da pad. Sannan ta fito, shi kuma ya zauna ciki ya yi wanka. Kafin ya fito ta gama komai na shafa lotion da turare. Yana fitowa ɗaure da ɗan towel tare da ƙarami a hannunsa yana goge gashinsa. Ruwa kaɗan saman tip tsinin hancinsa. Yana ɗigowa ɗis-ɗis. Khadija ta kafe shi da ido. Bai aune ba ya ji harshenta saman tsinin hancinsa tana lashe ruwan tana murmushi. Dariya ta bashi domin ta tsorata shi da farko, bai yi zaton abin da za ta masa kenan ba. Gashinta ta sosa saboda kunya ta koma gefe tana magana ƙasa-ƙasa, "Ka fidda min kayan da zan sa." "Komai ba za ki koya ba sai an yi miki? Jiya fa na nuna miki komai." "Na manta, to ni ba zan iya ba, sai na yi zamana haka." Arabian gown ya zaɓo mata ta shirya, shi kuma ya shafa mata powder da lips gloss tare da yafa mata ɗan gyalen rigar, sai murna take yi tana kallon kanta a madubi. A haka ya shirya cikin fitted jallabiya fara tas, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Tana gaban mirror ya ture ta kaɗan yana, "Duk kin tare wurin." Dariya ta ƙyalƙyale da ita, ita ma ta ture shi da mazaunanta manyan gaske.
Abdallah ya ja ajiyar zuciya tare da shiɗewa yana lumshe ido. Khadija ta kalle shi da sauri tare da tambayarsa, "So soft?" Kai ya ɗaga mata wai i. Murmushi ta saki tare da kamo hannunsa tana shafawa, a hankali ta furta, "Mu je yawo please, kaji?" Kamar za ta yi kuka. Flat shoe sea blue kalar rigarta ya bata ta sa, shi ma ya sa nasa. Suka fita tare da bada key a gyara room ɗin kafin su dawo. Wata rantsatsiyar mota suka nufa, mamaki ya rufe Khadija. Ina ya samu mota, ko dama a nan ya ajiye ta? Abdallah ta kira sunansa, "Na'am Kad, menene kuma?" "Oh, yanzu wai sai na ji kana ce min Kad kuma. Shi ma suna ne?" "Yeah, wannan ni kaɗai zan na faɗa miki." Kai ta jinjina tana murmushinta ta ce, "Wai dama kai mai kuɗi ne? A ina ka samu mota mai kyau haka, ga ta sabuwa mai tsada?" Ƙofa ya buɗe mata gaba ta shiga, shi ma ya zaga ya shiga sannan ya kalle ta. Bayan ya rufe ƙofar ya ce, "Ai mai kuɗi ne ni." Baki buɗe ta ce, "To ka siya mana jirgin sama mu shiga abinmu." Jin kalamanta ya kunna motar suka bar hotel ɗin. Idan mota ta ɗan jijjiga ta sai ta faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi ko ta kamo hannunsa ta riƙe. Sannu-sannu dukiyar yaran su Ramatu ta ƙare ƙaf, suka shiga siyar da motocinsu ɗaya bayan ɗaya suke saida kadarorinsu. Ana so a kafa sana'a amma ta ƙi yiwuwa. Kowa idan ya fara business kamar gaske sai kuɗi su tarwatse. Abinci ma yanzu ba wani na kirki suke zubawa a gidan ba. Yayin da 'yan aiki wasu tuni sun tafi, saura ba su fi mutum uku ba. Ganin sun fara zama Allah sarki, kawu ya fara taimaka musu da abinci duk wata, amma baƙin hali irin na Hafsatu sai ta je wurin bokanta ya yi wa Baba tsafin da ba zai taɓa taimaka su Ramatu da yaransu ba. Haka ba ta sami nasara ba, asiri ya ƙi cin Baba. Sai ta sake dabara ta yi asirin da su Ramatu da yaransu kaf in dai taimako ta hannun Baba ya biyo to ba za su karɓa ba. Ta yi nasara a nan, duk abin da Baba zai ba su ko za su mutu ba su karɓa. Hakan yana ƙona wa Baba zuciya. Duk tunaninsa suna sani suke ƙin karɓa. Haka talauci ya ce salamu alaikum cikin gidan iyalan Dadi. Kowacce yanzu ita take ciyar da kanta ita da yaranta, gashi ba su yi wa yaran tarbiyyar kirki ba. Tsakaninsu ba tausayi, babu imani, kamar a kansu aka fara talauci. Kamar mahaukata haka suke acting, babu tawakkali. Mami kuwa da yaranta tunaninsu wani plan da wayonsu ne ya sa suka tsallake talaucin. Mary kullum Khadijansu suke missing, sai addu'a sun dogara ga Allah. Yayin da soyayya ta ƙullu tsakanin Mary da Dr. Hussein, abokin Abdallah. Har yau Baba tare da Dr. Hussein neman su Abdallah suke yi, addu'a suke babu fashi kullum. Wani katafaren shawarma joint Abdallah ya kai su, shine ya fara fitowa sannan ya zaga tare da buɗewa Khadija ta fito. Sai kallon su ake yi domin sun ba da show, sun haɗu sun kai a kalle su. Kamar ido ya faɗo, yana zuwa ya ce a sallami kowa da ke wajen sai ya gama sannan sun ji kuɗi suka ba mutane haƙuri a kan su jira oga zai ci abinci sai ya gama, ya riga da ya biya kuɗin. Inda Abdallah ya faranta mutane ya ce kowa a bashi ya ci zai biya. Mutane gaba ta kai su suka watse, sai shi sai Khadijansa tana gefensa ba wani ganewa take yi ba. Cikin shawarma da beef burger aka kawo musu, sai fruit salad. Kuwa manyan Khadija ta ɗauke ta shiga ci da sauri saboda yunwa take ji sannan ya mata daɗi. Shi kuwa Abdallah a nitse kamar shi ne macen, haka yake ci yana satar kallon Khadija, farin ciki yana ratsa shi. Ta ciko baki da shawarma har ta ɓata mata gefen baki. Yatsa ya sa tare da goge mata, ya sa bakinsa ya tsotse, dariya ta yi bakinta cike da shawarma tana ci. Murmushi ya saki ta ce, "Da daɗi gaskiya wannan abin, ya sunansa?" Shawarma ya bata amsa. Ai tun da aka ce shawarma ya kamata a ga abu mai ruwa-ruwa ana sharɓarsa, ya fi dacewa da suna shawarma. Amma wannan nama a ce shawarma? Dariya ta bashi sosai ya ce, "To ke kika sani, ba sunansa haka ba." Sai da ta cinye nata tas bai ci ko rabin nasa ba ya ce, "Kin ƙoshi?" Kanta ta sadda ƙasa wai kunya, a hankali ta ce, "Ina so a ɗan ƙara min kaɗan fa. Ɗan kaɗan, ka san ba ni da ci, ni abinci bai dame ni ba sosai ba." Duk wannan uban ɗurin da ta yi wai ba ta da ci, ya furta a ransa.
Masu aiki ya umarta a ƙaro mata wani guda ɗaya. Ɗayan nan ma ta cinye tas, ta sha ruwa, bata sha lemon da fruit salad ɗin ba. "Ki sha fruit ɗin mana." "Na ƙoshi ni," ta furta. "Ai kuwa baki isa ba. Wannan fruit ɗin ya fi komai amfani a jikinki. So kike ɗanɗanon naki ya ragu? Ni ai zan cutu." Khadija ta ce, "Ɗanɗano na kuma kamar magi? Kai ma da abin dariya." Ya san bata gane me yake nufi ba sam, sai ya share zancen ya koma lallashinta ta daure ta sha. Dole ta shanye fruit ɗin shi ma, sai da ya gama sannan ya biya kuɗi masu yawa suka shiga mota, sai magiya take masa. "Don Allah kar mu koma hotel, mu je yawo daji." Ya ƙi yarda, har hawaye take masa, dole ya kai ta bayan gari kaɗan. Ta fito a motar shi ma haka. Ya kalle ta yadda take farin ciki ya ce, "Kad, kin san kuwa da kin iya ruwa sosai?" Kai ta girgiza ta furta, "Ban sani ba." Sun daɗe a wurin tana nishaɗi sannan ya ce ta shiga su tafi. Suna komawa masauki ya sa SIM card ɗinsa sabo. Allah ya sa ya haddace namban Baba. Bugu ɗaya Baba ya ɗaga. Khadija lokacin ta fito a wanka ta zauna gefen Abdallah, kafaɗarsu na gugar juna. Baba mamaki ya kama shi jin muryar Abdallah, ya ce, "Abdallah, ina ka shiga, me ya same ka?" Abdallah ya ce, "Baba, ina Maiduguri tare da Khadija, kawai gobe za mu dawo gida, rashin lafiya muke yi." "Abdallah, na san ba lafiya ba, na san dole akwai abin da ya same ku, amma kar ka faɗa wa kowa kana nan, sannan kar ku taho gobe, ku zauna a nan, gobe zan biyo jirgi da yamma. Zan zo mu yi magana sai mu tsara komai. Ina Mami da sauran 'yan uwa?" Baba ya ce, "Kowa lafiya, ka kwantar da hankalinka." Abdallah ya ce, "Baba, na kira wayar Mami bata shiga ba." "Na ji daɗi da baka same ta ba, kar ka neme ta please, ka bari na zo gobe." "Ok," Abdallah ya furta tare da ƙara wa Khadija wayar a kunnenta ya ce, "Ki gaida Baba." Duk da bata san waye Baba ba haka ta gaida shi. Yana ta murna. Mama na gefen Baba ta ƙwace wayar ta ji muryar Khadija. Mama tana, "Khadija, ni ce mahaifiyanka, kana lafiya?" Nan ma suka gaisa da Mama lafiya kamar ta san su Mama, har da kukan farin ciki. Haka su Mary ma sai ihun murna suke yi abinsu. Bayan sun gama wayar Abdallah ya kashe sannan Khadija ta ce, "Jinin ya daina fita tun da safe." Wankan tsarki ya koya mata ta tsarkake jikinta sannan ya sa ta yi sallah. Duk ta manta, bata iya ba, haka yake koya mata, wani ta yi daidai wani ba daidai ba. Miski ya dangwala mata a cotton ya ce ta goge gabanta da shi. Khadija ta rintse ido sannan ta ce, "Ba ruwana, ba zan sa ba, ni ka dame ni da abina ka takura masa, ina ruwanka da shi?" Ido ya zaro ya ce, "Ok, to a nan zan bar ki, gobe na tafi in dai har ba za ki shafa ba." Karɓa ta yi tana turo masa lips ta ce, "Ka rufe idonka to. Ki shiga toilet ki sa, ba zan iya wahalar da idona ba." Sai da ta shafa sannan ta fito ta ce, "Gashin ya bushe mijina, ka zo ka taje min." "Yaushe kuma kika canja min suna? Ba ka ce sunanka mijina ba, kai mijina ne? Ai haka zan na ce maka." Murmushi ya yi tare da jawo ta gabansa ta tsuguna a ƙasa. Yana saman bed kamar zai mata kitso haka ya taje mata gashinta tare da shafe shi da mayuka masu ƙamshi. Ya mata fakin jelar tana yawo a gadon bayanta. 5 p.m. ta sa wani ɗan wandon Abdallah, ko rabin cinya bai kai ba. Ya kama ta, cinyoyi da mazaunai ga su nan masha Allah. Singlet ɗinsa ta ɗauko sabuwa a leda ta ɓare ta sa. Yana kallon ta, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Abin sai wanda ya gani. Zuwa ta yi ta jere da shi ta zauna gefensa tare da dafa kafaɗarsa da hannunta kamar sa'anta. Juyowa ya yi suka haɗa ido, ƙamshinta ya cika shi, bai gama tunaninsa ba ya ji ta ɗan dake shi a baya kaɗan ta ce, "Kai bayanka zai yi daɗin duka wallahi." Tas ta ƙara masa, aiko ya ce sai ya rama, ta gudu ƙarshen bed ya janyo ta tana dariya sai wutsul-wutsul take yi, ya haura saman tsakiyar bed ɗin. Shi ma tana ba shi haƙuri ya ce sai ya rama. "Ok, to tunda kin ce haka zaɓi ɗaya, kiss ko ki tuɓe kayan jikinki na kalla." Baki buɗe take kallonsa ta ce, "Mene kiss?" Ya ce, "Kawo na gwada miki ki ji." "To yi na gani ka ji." Tashinta zaune ya yi tare da tallafe fuskarta da tafukan hannunsa. A hankali yake binta da mayen kallonsa. Sannan ya haɗe bakinsu wuri ɗaya ya shiga tsotsar lips ɗinta. Tuni ta lumshe ido ya tafi da imaninta, harshenta ya kama Yana tsotsa kamar ya samu alawa. Tun yana yi a hankali har ya shiga yi da sauri kamar zai cinye mata baki gaba ɗaya. Daɗin da take ji ne ya sa ta yi shiru tana karɓar saƙo, har martani take maida masa. Tun ana yi a zaune har suka kwanta a hankali saman bed ɗin. Yana a samanta, hannunsa ya ɗaura a wuyanta yana shafawa zuwa ƙirjinta. Dukiyar fulaninta ya fara murzawa a hankali cikin salo da bajintar ƙwarewa, wanda ya sanadin ɗaukewar numfashin Khadija na wucin gadi. Hannayenta ta sa tare da rungume shi sosai, wai ita ma sai ta yi masa yadda yake mata. Abdallah a ransa yana kakata ta yanke saƙa. Singlet ɗinsa da ta sa ya zare mata a hankali. Ai ko Khadija a hankali murya na rawa ta ce, "Allah baka isa ba sai na rama." Dariya ta kusa ƙwacewa Abdallah, ya danne ya ce, "To rama idan kin isa." Ai kuwa ta fara ƙoƙarin zare masa T-shirt, ta fincike ta ta cillar da ita. Ta ce, "Na rama gobarar titi," Abdallah ya furta duk da bata san me yake nufi ba. Ta ce, "You too, kai ma gobara na titi wo." Hannunsa ya ɗaura saman dukiyar fulaninta sosai yake murza su. Abu ga sulumi manya kyawawa a tsaye da su. Daɗi ya kama Khadija, jikinta ya ɗauki rawa ta ce, "Ni sai na rama." Ya ce, "Rama mana." Ƙirjinsa ta taɓa sai ta fara burburwa da shagwaɓa. Ai kai babu a jikinka, amma don jaraba haka ta dinga yi wa Abdallah abubuwa a ƙirji. Yanda yake mata a bobs ɗinta haka take masa. Gaba ɗaya sai ta zautar da shi, ta ruɗa shi, ta gigita shi, ya haukace mata. Gaba ɗaya sai da ya raba ta da komai na jikinta, ita ma ta cire masa nasa, wai ta rama. Yana mata salo ta gigice, suna wani numfashi gaba ɗayansu. Ba kunya Khadija ta ɗaura hannunta a sandar girma. Ita da ta ji da wata iri sai ta bata dariya, ta samu abin wasa ita lafiya lau. Ai kuwa ta fara masa wasa da ita. Abdallah ya ce bai san zance ba. Ya haukace ya fara neman hanya. Khadija jin da gaske ita bata san me zai yi ba ya sa ta fara kuka, ita bata gane ba. Sai da kukan nata ya yi ƙarfi ya sa ya dawo hayyacinsa ya fasa abin da ya niyya. Tunawa da ya yi bata san komai ba yanzu. "It's okay, na fasa, amma yi min abin da kika min ɗazu." Khadija ta ce, "Me na yi maka ɗazu?" Tana shashsheƙa. "Kin tuna abin da kika min haka?" Ya kama hannunta ya nuna mata yadda za ta jiyar da shi daɗi. Khadija ta ce, "Ni na manta Allah, ban san yadda na yi ba." Abdallah kamar ya yi ihu yin duniya ta ce ta manta. Cikinta ya kifa ta kwanta rubda ciki, ya danne ta da hannayensa ko motsi ba za ta iya ba. Sandar girman ya sa tsakanin cinyoyinta, a nan ya yi abinsa ya samu nutsuwa. Ya fitar da abinsa sanyi da daɗi. Tissue ya sa ya goge mata jikinta shi ma haka. Sannan ya shiga toilet cike da nishaɗi ya tsarkake jikinsa. Ita ma ya sa ta yi saboda ɗazu ta ji daɗi da yawa. Sai da ya je sallar isha ya dawo ya iske ta tana jiransa, ya gyara mata gashinta. Yana taje mata ta ce, "Miji, Allah abin ɗazu daɗi." "Me?" "Wannan abin fa da ka yi min ɗazu, kiss." Ya ɗaura mata a lips ya ce, "Wannan?" Ta ce, "I," tana dariya. "Baka ji ba bakinka ƙamshin sweet, ga shi har wani zaƙi ne da shi." Murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya ce, "Sai me kuma?" Ta ɗan yi tunani ta rufe ido ta ce, "Sai za mu yi bacci zan faɗa ma ɗayan mai daɗi. Ɗayan mai daɗin Allah ya kai mu, ya ce. Da dare ma wani wurin daban ya kai su suka ci abinci da yawo, sannan suka dawo hotel suka yi wanka tare da shirin barcinsu. Suna kwanciya ya ƙaro AC, suna cikin blanket ta kwanta can gefe, sai ko ga ta kamar an jefo ta jikinsa ta ce, "Na tuna mai daɗin nan na ɗazu da zan faɗa maka." Ya ce, "I." Na rufe idona, faɗa min menene mai daɗin ɗazu. "Kar ka buɗe idonka ka ji." "Ok," ya furta yana dariya. Ƙasa-ƙasa hannunsa ta jawo a hankali ta ɗaura saman ƙirjinta, ya ji wani limus, laushi da wani uban shock ya ziyarci jikinsa. Da sauri ta cire ta ce, "To shi ne fa." Wani shauƙin sonta ne ya fusge shi, nan take ya juyo da wani yanayi irin na sexy way ya jawo ta jikinsa. Saman ƙirjinsa yana shafa gashinta zuwa wuyanta. A hankali wayarsa ya janyo ya kunna musu wani American film mai kyau, horror, suna kalla. Khadija bata taɓa saninsa ba, ta ware ido tana kallo, hannunsa ta ji saman albarkatun ƙirjinta.
Yana shafawa a hankali yana wasa da su. Abin da take ji ya sa ta kasa ko motsi, ta fi so su dawwama a haka. Ba ta fahimtar fim ɗin ma, shi ma haka abin da take ji ne ya fusge koma gaba ɗaya jikinsa. Wayar ta zame a hannunsa ta faɗi. Bai ko saurari wayar ba Khadija ta ɗaura lips ɗinta saman nasa ta ce, "To ka yi mana." Dariya ta ƙwace wa Abdallah ya ce, "Ke ki yi min mana." Ai kuwa bai rufe baki ba ya ji Khadija ta shiga tsotson lips ɗinsa tana masa salo, hannayensa na ƙirjinta yana wasa da su, sai da suka faranta juna ta hanyar romance sannan suka yi barci. Washegari da yamma Baba ya dira a jirgin Maiduguri. Abdallah ya ɗauko shi sai murna da farin ciki suke yi. Banda Khadija da bata san Baba ba yanzu. Sai da suka nutsu sannan Abdallah ya kwashe labari kaf ya ba Baba. Baba har da kuka yana addu'a ya ce insha Allah ita ma Khadija za ta warke. Shi ma Baba ya kwashe labarin tun bayan ɓacewar su Abdallah ya ba su. Abdallah ya ji takaici ya ce, "Yanzu Mami ta yi aure? Kuma ko nema na ta daina yi saboda ta samu dukiya, dangina duk ba ruwansu." Baba ne ya shiga tausar Abdallah sannan ya ce, "Abin da nake so da kai Abdallah, ka zauna a garin nan kar ka dawo KD." Abdallah ya ce, "Baba ba na son nan state ɗin, gara na koma Abuja, ai Mami tana can tana aure, kawai ka yi haƙuri to ka zauna a Kano ko hotel ko gidana, wani lokacin za ka ga amfanin hakan da na ce. Ina da manufa a kan hakan." Abdallah ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Baba to aiki fa, business ɗina? Yanzu ni ba ni da gado kenan, Humaira ta sace komai ta tafi, Mami ba ta ɗauki mataki ba, me zan yi yanzu? Kuɗin hannuna ba su fi miliyan 30 ba." Baba ya yi murmushi ya ce, "Ka je ku huta da matarka Abdallah, akwai dukiyarka da Daddy ya bani wasiya na baka da gidajenka. Komai yana hannuna kuma ina ta juya maka dukiyarka. Yanzu ta ƙara bunƙasa, duk abin da kake so ka yi da kuɗin hannunka. Idan kana buƙatar wasu ka sanar min. Gidanka na Kano ya tsaru ƙwarai a GRA, komai akwai, har masu aiki na zuba maka jiya. Motoci akwai, kayan abinci, komai na gama. Ku koma can ku zauna da matarka, ba za ka yi aiki yanzu ba, akwai dalilina." "Shi kenan Baba, amma sai na sake wani week a nan hotel ɗin sai mu koma Kano ɗin." "Ba ka da matsala Abdallah, kar ka manta kar ka sanar wa kowa kana nan. Sannan addu'a ka riƙe ta sosai. Matarka ka dinga yi mata a ruwa kana ba ta tana sha kullum. Sannan ka tsaya ku yi ta addu'a, Allah zai amsa. Ni ma muna can muna yi, sannan zan je wajen wani malamin sunna ya ba mu addu'o'i a yi mata." "Ba damuwa Baba. Maman Khadija fa?" "Ai da ita muka shirya komai, hankalinta ya kwanta. Ai ta ji ‘yarta na raye tare da kai, ba ta da damuwa. Ta san komai." Murmushi suka yi baki ɗaya sannan Baba ya tafi ya koma Kaduna a jirgi. Khadija ta ce, "Ni dai ban san kowa ba." Abdallah ya ce, "Idan ƙwaƙwalwarki ta dawo ai za ki sani ai. Ok to mu je ka wanke min gashina, ya dame ni, yau ba a wanke shi ba tun jiya." To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.